العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci mai tarin albarka, yammaci na ranar Juma'a 29 ga watan huɗu shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya dace da 1 ga watan 11 shekara ta 2024 da 24 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna yi Allah subhanahu wa ta'ala godiya da yake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka domin gabatar da karatun wannan littafi mai albarka na Riyadus Salihin. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaƙa wurin fassara ma'anonin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, ya fahimtar da mu abin da muke karantawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu masu biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ba wanda suke masa tawaye ba. Idan ba mu manta ba, satin da ya gabata mun ƙare babu tauba. Yau da ikon Allah za mu shiga sabon babi, shine babu sabar ko? Babu sabar babi ne wanda za mu karanci haƙuri. A ga babin da ya wuce farko mun yi babin adab, laduba. Sannan muka zo muka yi babin tuba, bawa ya yi tuba Allah ta'ala ya karɓa. To wannan kuma babi ne wanda zai mana bayani akan haƙuri. A san haƙuri ba ƙaramin abu ba ne ba. Kaga shi ma ashe yana da babi na musamman. Eh, babi guda akan shi haƙuri. Sannan kuma malam shi a ƙa'idar rubutunsa na littafin nan dama idan zai fara babi zai kawo ayoyi da suka shafi wannan lafazin da zai bayani a kai. Wannan ita ce ƙa'idar shi wannan babban malami wanda ya rubuta wannan littafin. Duk babin da zai wato fara, to lalle wannan babin za ga ya ɗaure shi farko da ayoyin Alƙur'ani wanda suke magana akan wannan abin da yake so ya faɗa. Yake cewa qala Allahu ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhallazina amanu sabiru wa sabiru, abin da ya kawo a nan wa rabidu ko waf'alul khaira la'allakum turhamun. Ƙarshen suratu Ali Imran ne wannan. Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, isbiru, ku yi haƙuri, wasabiru, ku jure. Dama muhallin shahid shine isbiru wasabiru. Duka wannan lafazi guda ɗaya ne in ka kalle shi. Isbiru wasabiru duka daga asabaru ne, lafazin asabaru ne, amma kuma sai aka yi me? Sai aka yi tasrifinsa, sai aka masa sarfu. Domin dama kalma ta larabci za ka yi tasrifinta ta koma nau'i daban-daban daban, wata ma har 12. To kaga isbiru ku yi haƙuri, wasabiru ku jure, bi ma'ana ku doge da yin haƙurin. In kuka yi haƙurin, ba wai nan take da kuka yi haƙurin ba haƙurin zai ƙare, a'a, wasabiru sai zanto ku doge har mutuwa za ta zo muku kuna kan haƙuri, za ku ci nasara. Ubangiji subhanahu wataala na faɗa a gaba, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarati wa bashshiris sabirin. Wa bashshiris sabirin shine muhallin shahid.
Wannan shi ma yana cikin suratul Baqara. Allah ce wala nabluwannakum, wallahi tabbas haƙiƙa za mu jarrabe ku ku mutane, bi shay'in, da wani abu. Anan ya zo da na kira shay'in, wani abu. Idan Allah ta'ala bai lissafo wasu abubuwa ba anan, in dai ce shay'in, wani abu, to duk abin da ya zo kenan yana cikin me? Yana cikin shay'in. To wannan abin da za a zana ɗin takhsisi ne, umumi ɗinsa yana cikin mai shayi. Shi abubuwan da za a zana suna ɗaya daga cikin shayi, saboda shi shay'in komai zai iya shiga. Sai ce min al-khawfi, na abin da ya shafi tsoro, wal ju'i, da me, da yunwa, wa naqsin min al-amwali, da tawayar dukiya, wal anfusi, da mace-macen rayuka, was samarati, da wato kamfar 'ya'yan itace ko kayan shuka. Wa bashiris sabirin, Allah ce kawa masu haƙuri bishara. Da kaga wannan babin hakikanin gaskiya ya dace da mu a lokaci da muke rayuwa a cikinsa, a ƙasar da muke, a yanayi da muke. Wannan babin lalle mu ne ya cancanta mu karanta shi kowane lokacin, mu rinka karanta wannan ayoyin, muna tuna lalle ashe wannan masifar da muke cikinta ashe alƙawarin Allah ne, alƙawarin Allah ne. Amma komai yana da sanadi, duk abin da ka gani yana da sanadi. Allah subhanahu wata'ala yana sabbaba abubuwa da sanadin kowanne. Za ga mutuwar kowane mutum, mutuwa dai kala ɗaya ne, amma kowa da sababin da zai mutu da shi. Wani mota, wani ruwa, wani haka na yana kwance asibiti, wani kaza, ga su nan. Amma dai mutuwar menene guda ɗaya ce. To lallai wato musifin da muke cikin a wannan ƙasar akwai sababi, amma ganin daman Allah ne. Allah ta'ala shi ya ga daman faruwa haka ɗin, ko babu yadda za ka yi. In dai kai makhluk ne, in dai kai makhluk ne, to babu yadda za ka yi, tasrifin ka ake. Ana sarrafa ka ne. Kuma kai abin tambaya ne. Shi kuma wanda yake sarrafa ka ɗin, to shi ba abin tambaya ba ne ba, shi duk abin da ya daidai ne. Yawa kansa kirari ya ce fa'alun lima yuridu, mai yawan aikata abin da ya ga dama. Shi Allah subhanahu wa ta'ala. Amma fa tare da haka wasu abubuwan zai aiwatar da su ba wai lalle yana son su bane ba, ƙaddararsa ne. Idan aka ce ƙaddara to ba maka ba yadda za a yi, dole abin sai ya faru. Idan aka rubuta abu a cikin lauhil mahfuz, to wannan abin Allah ta'ala ce wannan abin zai faru, to ka'ida ne sai ya faru, babu yadda za ka yi, ba wata makawa, ba makawa, sai ya faru. Sai dai me, kamar zunubai na bayi, wannan da yake shi Allah yana son bayinsa su shiga aljanna, sai ya ce a cikin zunubansu yamhullahu ma yasha'u wa yusbit. Allah ta'ala wato yana share abin da ya ga dama, wa yusbit kuma ya tabbatar da abin da ya ga dama. Wa indahu ummul kitab, kuma a wurinsa ne wato uwan littattafai yake, shine lauhil mahfuz, a wurinsa yake rubutawa, a wurinsa ya rubuta komai. Za ga mutum wato an rubuta masa zunubai masu yawa, kuma daga baya sai a share su, sai a share su, a wanke shi tatas. To lalle muna buƙatar haƙuri, muna buƙatar mu rinƙa karanta wa'annan ayoyin, ga sunan da yawa mala ya tattaro mana su kafin mu je kan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, tsoro, wal ju'i, da yunwa. Lalle yanzu ana cikin yunwa, amma shekarun baya muna cikin tsoro. Lokacin Boko Haram Gaskiyar lamari, lokacin Boko Haram tsoro ta ko'ina ya mamaye mu. Sannan tsoro lokacin da aka yi corona, lokacin ma tsoro ya dabaibaye mu ta ko'ina. Amma yanzu abin da ya fi ci mana tuwo a ƙwarya shine yunwa. Yunwa. In ka tara mutum 100, ba kowane mutum za ka samu zai ci abinci ya ƙoshi ba. Ba kowa ba. In ka samu wanda yake ƙoshi, da baka fi ka samu mutum ɗaya ko biyu ko uku ba, shikenan. Amma dukka gaba ɗaya kowa maneji yake, kowa da ka gani. Na'am. Wa naqsin min al-amwal, sannan kuma da tawayar dukiya. Yanzu wannan gabar ita ma muna cikin ta yanzu. Tawayar dukiya, sai ganka da kuɗi tsububu, kana zuwa kasuwa babu komai. Abinda za ka je da 100,000 ka yi cefanenka gaba ɗaya, yanzu in ka je kasuwa sai ka je da 500,000. Masalan ina magana kan wanda suke da hali. Ba ‘yan uwana ba wanda za mu sayo mudu ɗaya yau, gobe ya ƙare, gobe ma sai mun nemo abin da za mu je mu siyo mudu ɗaya. Mudu, mudu, mudu muke saye, amma da ba ma sayan mudu, mudu. Da sai mu sayi rabin buhun shinkafa mu ajiye, amma yanzu ina, babu shi wannan. Kuma kuɗin na yanzu sun fi yawa, amma kuma ba su da amfani. Gaba ɗaya darajar kuɗin ne babu ita. To ka ga me? Naqasin minal amwal. Naqasu kenan. Darajar kuɗin ta naƙasa, babu su. Yawan banza ne. Kamar wasu da daga suna nuna kuɗin Zimbabwe su. Yau gara ma kuɗin Najeriya da kuɗin Zimbabwe. Wai mutum sai ya ci ɗan wake, ɗan wake na miliyan 20. Ɗan wake mala na miliyan 20. In za ka sayi moto kuma sai dai ka ji ana cewa centillion can sama, ba ma trillion ba, irin budget ɗin Najeriya. Haka suke. Ɗan wake mala na miliyan 20 da wani abu. Kofin shayi miliyan 15. Da wannan kuɗin me amfanin su? Har ya zanto a ƙasar yanzu ba a satan kuɗi. Ɓarawo in ya je zai ga kuɗi a ajiye ba zai ɗauka ba. Da ɓarawo ya saci kuɗi buhu guda, gara ya ɗauki mudun shinkafa ya tafi. To, Allah da ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Amma Najeriya su ma wallahi haka suka faru. Haka suka faru. Gwamnatocin suna kallo abin na tafiya, na tafiya har suka je wannan gabar. Baya ga su akwai wasu ƙasashen su ma da suke da irin wannan. Su ma tun farko abin yana tafiya, yana tafiya har ya je inda ya je. To ma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya dakatar mana da wannan abun. Gashi nan kullum ninninkawa. Yanzu ka sayi abu bara, yanzu zai iya ninkawa sau biyar, sau shida. Sau biyar, sau shida zai iya ninkawa. To kaga tafiya ake kenan, ba a dawowa baya. Sai dai alhamdulillah amfanin gona in ka je kasuwannin ƙauye, amma banda me, banda warehouse, banda shaguna, banda supermarket, wa'annan har yanzu suna nan da tsada. Har yanzu a kasuwanni, kamar a jihar Kano, a kasuwanni na ƙauye duka ana sai da shinkafa asalin mai kyan kwano ɗaya 3,000. Satukan da suka wuce ma 2,800 haka ake sai da kwano ɗaya. Ba fa mudu na nan ba fa. A'a, kwano. Mudu sai ka raba wancan kuɗin biyu. That is 1,500 kenan ko 1,400. Kuma binafsul ain har yanzu a nan ana sai da shinkafa mudu ɗaya nawa ake sai da shi? Kusan me? Kusan 3,000. Saboda nan shaguna ne da ina ne da ba sa ragewa su, ba ruwansu. Saboda ba maki sun siyo abin ya daɗe.
Sun tara shi don ya yi tsada, da haka ba za su rage ba. Wasu kuma mugunta ce, sun sayo shi da sauƙin amma ba za su iya ragewa ba. To Allah ya sauwaƙe, Allah ya dakatar da wannan abun nan. Wal anfusi, da mace-macen rayuka, yasa za ga yanzu cututtuka sun yawa ko ina. Kaga wannan ya mutu, wancan ya mutu, wancan ya mutu, haka ke ta tafiya. Mota ta kashe, yunwa ta kashe yanzu, duka ga sunan. Wasamarat, da 'ya'yan itatuwa. 'Ya'yan itatuwa kam a da ai ba haka ba ne ba, amma yanzu hatta ko wannan mangwarorin namu na ai mun ga naƙasu. Allah ce idan wa'annan abubuwan suka faru gaba ɗaya, ce wa bashiris sabirina, wanda suka yi haƙuri ka musu bishara. To wace irin bishara ce? A nan muhallin shahid kawai aka kawo wa bashiris sabirina. Amma in ka koma cikin suratul baqara, allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa ulaika humul muhtadun. Wa'annan su ne. Idan musifa ta same su, kaga ayar ta kawo wato dole abin sai ya faru, sannan kuma ta biyo da albishir, sannan kuma ta biyo da me mafita, sannan kuma ta kawo sakamako. Abin zai faru, wala nabluwannakum, dole ne sai ya faru. To sai kuma aka biyo da bushara, idan ya faru to ku yi haƙuri, biyu kenan. Sannan kuma me sai na gaba, menene mafita? Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi. Ku rinka cewa inna lillahi shine mafita. To me sakamako? Ulaika humul muhtadun, alaihim salawatun min rabbihim ulaika humul muhtadun. Wannan shine sakamakon da zaka samu. Allah ta'ala yana turo maka gaisuwa daban-daban, sannan kuma shine ulaika alaihim salawatun min rabbihim, gaishe-gaishe daga wurin ubangijinsu. Sannan me? Ulaika humul muhtaduna, wannan su ne shiryayyu. Idan Allah ya ce maka kai shiryayye ne, shikenan ka huta. Ka huta da wata wai ka ji yunwa, ka sha wahala a mulkin Tinubu, a mulkin wane ne, ka wa ina, duk ka huta. Da zaran ka mutu ko shikenan wahala ta yanke, shikenan. Idan kuma baka yi haƙuri ba, kai ta zage-zage, kai ta mai da al'amari akan mutane, to shikenan ka faɗi. Za ka sha wahala a nan, sannan can ma ka je ka sha wahala. Saboda lalle an karantar da mu idan shugabanni suna zaluntar mu, ba wai zaginsu za mu yi ba, a'a. Mummunan kalma da aka yadda ka faɗa shine Allah ya isa. Shikenan ka tsaya nan. In kai iya bodar da za ka tsaya, Allah isar maka, shikenan ka. Amma daga nan aka yi zagi. In kai zagi zai dawo kanka ne. Haka ne dama ka'ida. In dai za ka zagi wani, to idan aka karɓi wannan bakin naka zai lalace. To in ya lalace kuma kanka zai dawo. Idan shugaba ne, ka san dole kanka abin zai dawo. Idan ɗanka ne kake zagi kana la'antarsa, in ya girma zai zama ɗan iska, kanka zai dawo. A ce wancan ɗan iskan ɗan wane ne. Sannan kuma me ba zai taimaka maka ba. Ka kai ne me ka tsine masa, ka zazzage shi. To haka nan shugabanni, idan kuna tsine musu, kuna zagin su, gaba ɗaya idan suka lalace, to tsinuwar gaba ɗaya akan ku za ta dawo. Kaga yanzu duk wannan zage-zagen da ake yi yanzu shi ba ma ji yake ba. Yanzu na ji ma ana cewa kamar in gaske ne, ban sani ba. Dan yanzu harka ta media dole sai ka raba ɗayan biyu. In gaskiya ne to, in ƙarya ne ma ka dai faɗa. Kowane kamfani, kamfanoni da menene da duk harkokin sadarwa gaba ɗaya za a ƙara musu haraji, ta inda su ma kuma a kanmu za su huce. Za a kai majalisa wannan magana a majalisa ranar Litinin mai zuwa. Na ga wannan magana. To Allah sa idan aka kawo gaban 'yan majalisa su kuma su yi fatali da ita. To wannan shine.
Sai aya ta gaba wanda ke a cikin suratul Zumar, Allah yana cewa inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Kadai dai ana sakankawa, ana cikawa as-sabiruna, masu haƙuri, ajrahum, ladansu, bighairi hisabin, ba tare da bincike ba, ba tare da ƙirgawa ba. Shi wanda ya haƙuri ba a ƙayyade adadin ladansa. A ce man ja'a bil hasanati falahu asharu amsaliha, duk wanda aikin lada guda ɗaya za a bashi lada 10. Wani kuma in ya zo da hasana guda ɗaya za a bashi lada 100. Wani in ya zo da hasana ɗaya za a bashi lada 1000. Wani in ya zo da hasana ɗaya za a bashi lada miliyan har zuwa at'af, ruɓanyawa mai yawa. Haka Alƙur'ani ya faɗa. To shi kuma mai haƙuri sai Allah ce bi ghairi hisabin, ba tare da an yi lissafi ba. Wancan duka ana lissafi, akwai adadi. Kamar yadda falala azumi ya zo, Allah ce azumi nawa ne, ni zan saka wa mutum. Kaga bai ce me in kai azumi ɗaya lada kaza, in kai azumi biyu lada, a'a. Azumi Allah ce nawa ne, ni zan saka wa mutum da shi. To haka nan haƙuri Allah ce bai lissafi abin da zai ba mai haƙuri. Da haka duk lokacin da aka ce wane ya haƙuri kawai, duk lokacin da masifa ta zo kai haƙuri kawai. Shi yasa ni yanzu a majalisa duk inda nake na ɗaukan ma kaina, in dai magana ce ta 'yan siyasa na rufe ta. In ka zo min da magana 'yan siyasa zan gaya maka da Allah kai haƙuri. In kuma ka ci gaba sai dai bar maka wurin. Saboda me? In kana maganganu za su ƙara tada maka hankali, za su ƙara cusa maka baƙin ciki. Sannan kuma ba za su yi maganin komai ba, ba su da wani amfani. Da yinsu da barinsu, gara ma barinsu. Zuciyarka ta huta, bakinka ya huta, duk tunaninka duk gaba ɗaya ya huta, hayaniyar da za ka yi duk ka huta. Saboda ba amfanin komai. Nan har zanga-zanga aka yi, ba ta samar da komai ba, ba wani amfanin da sai dai mai, sai dai ƙari. Sai dai ƙarin bala'i. Domin bayan zanga-zanga an samar da ƙarin bala'i mai yawa. Saboda gwamnatin Najeriya ta riga ta gane mu. Tun da aka kakaba mana talauci, muna da talauci. To yanzu misali, ko da yanzu muka ce za mu fita zanga-zanga, kowa ya yadda. To wallahi gwamnati sai ta samu wasu mutane antin wa'annan, sai ta ba su kuɗi, ta yi pumping ɗinsu da kuɗi da suke so, ce ku bi cikinsu ku tafi. Amma idan aka je wuri kaza, ku yi ɓarna, ku fasa shagunan mutane, ku yi sace-sace. Gaba ɗaya sai a ce to wannan zanga-zangar gaba ɗaya ta juye yanzu, ta koma mai tashin hankali. Don haka an kafa mai dokar ta ɓaci shikenan. A gwamnati tana da wannan. Shi yasa yanzu zanga-zanga ba ta yi wa a Najeriya, ko an ce ma za a yi ta aikin banza ne. Ana fara ta, gwamnati za ta tado da nata. Ai mun gani ko ana Abuja zanga-zangar da aka yi ba akwai wanda suke goyon bayan gwamnati ba, suka fito ɗaya gefe, wannan yan masu a sassauta abin nan tsadar rayuwa, wannan ko masu goyon bayan gwamnati. Na Kano ba haka aka yi ba, suka bi cikin zuga sai da aka je wuraren da ake so, musamman wuraren gwamnati, aka fatattake su, aka ɗauke kayan, aka yi kaza, aka yi kaza, aka kafa mai dokar ta ɓaci. Shikenan aka kama na kamawa, aka kama har da yara ƙanana, gashi ne yanzu sun fito. Ga magana na a cikin social media, yara ƙanana wanda aka kama su a Kano, yara 'yan shekara 7, 8, 9, 10, aka kamo su gaba ɗaya, aka zo aka ɗaure. Tun wancan lokacin ashe suna nan suna ɗaure. Duk gaba ɗaya yanzu jikinsu yadda ka san an tono su daga cikin makabarta. Yunwa da masifa. Amma tare da haka alƙalin wai ya yanke hukunci, wannan yaran kowanne za a ba da belinsu amma miliyan 10 kowane yaro. Sannan kuma sai ya kawo ma'aikacin gwamnati mai daraja ta 15, sannan kuma da iyayensa.
Kowane yaro ka kalla, tun da aka yi wannan abun aka kama wa'annan yaran aka zo aka ɗaure su, wallahi idan ka kalle su sau ɗaya ba za ka sake kallon su ba. Gaba ɗaya sun rame, sun lalace, duk ƙasusuwa ne kawai, ko magana ba sa iya yi. Kaga wannan ba ƙaramin zalunci ba ne ba, wannan kaiwa matuƙa wurin zalunci ne. Wa'annan yaran, kai yaran nan ko sun kashe mutane ba za musu haka ba, ba za musu haka ba, saboda yawancinsu ba su balaga ba. Ba kowane namiji yake balaga ƙasa da shekara 15. Yawancin maza shekara 16, 17 suke balaga. Ba wai babu ba wanda suke balaga a shekara 14, 15, 16, a'a, majoratin yara daga shekara 16 zuwa 7 suke balaga. To duka gaba ɗaya wannan ba su balaga ba, kuma kun kama su kun ɗaure su. To ina maganar human right ɗin? Duk gaba ɗaya an take su, yara ƙanana malam, ‘yan mitsi-mitsi kawai don me? Wai sun yi zanga-zanga. To ka kenan nan gaba idan aka ce za a yi wata zanga-zangar, me zai faru? Abin da ya fi wannan. Da haka Allah ta'ala ya sauwaƙe. Haƙuri kawai, mu yi haƙuri, mu jira lokacin da za a yi zaɓe. Idan aka zo zaɓe, sai a zaɓi wanda ake gani ya cancanta. Insha Allahu ta nan za a samu canji. Amma a haka dai da ƙarfi, a ina na babu. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Wa qala ta'ala: wala man sabara wa ghafara inna dhalika lamin azmil umur, a cikin suratul Shura. Wala man sabara, mahallin shahid kenan, duk wanda ya haƙuri akan cutar da aka masa, wa ghafara, kuma ya yafe abin da aka masa, Allah ta'ala da kansa ya ce inna zalika, lalle wannan abun, lamin azmil umur. Wallahi, in ji Allah, Allah sai da ya rantse ya ce wallahi lamin azmil umur, yana ɗaya daga cikin manya-manyan al'amura. Azm daga azim ne, shay'un azim, babban abu, umur kuma al'amura. Lamin azmil umur, yana ɗaya daga cikin manya-manyan al'amura wanda ɗan adam bai iyawa, amma duk wanda ya yi shi, to lalle wannan mutum a wurin Allah ba ƙaramin mutum ba ne ba. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ke faɗa: ista'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin. Har yanzu a cikin suratul Baqara. Ista'inu bis sabri, ku nemi taimakon Allah game da haƙuri. Ashe haƙuri sai ka nemi taimakon Allah, ba wai haka nan kawai za ka iya yin haƙuri akan komai ba, sai ka roƙi Allah ya taimake ka akan yin haƙuri ɗin. Shi yasa shi Allah ya san haƙuri yana da wahala, to shi da kansa ya ce ista'inu, ku nemi taimako na, bis sabari, wurin yin haƙuri. Karka ce kai jajirtacce ne, kai namiji ne, kai kaza ne, kai kaza ne. Akwai lokacin da za a ma wani abu ka kasa haƙuri, amma in ka roƙi Allah, kana roƙon Allah, duk mashakka, wahalhalu, bala'i, masifa in ya zo, Allah ka sa in jure in yi haƙuri. Ko da zaran abu ya faru sai ka ce Allah, wannan abin jarabawa ne, ya Allah ka sa in ci jarabawar ka, shikenan. Shine wasta'inu bis sabr was sala, da sallah. Kana mai cika sallah, lokacin sallah ka yi ta, ka roƙi Allah subhanahu wata'ala ya sanya ka cikin masu haƙuri. Inna Allaha ma'as sabirin, lalle Allah ta'ala yana tare da masu haƙuri. Wannan ma'iyya ɗin ba ƙaramin abu ba ne ba. Allah ta'ala ce yana tare da kai, ba ƙaramin abu ba ne. Ma'iyya, tun ma'iyya gaba ɗayanta ta Allah ita ce dawwamammiya. Amma dan wane ya ce ina tare da kai, ko shugaban ƙasa ne, dan ya ce yana tare da kai, shekara nawa zai a mulki? Da ya yi shikenan fa, shikenan. Akwai wanda suke tare da Abacha da wanda suke jin daɗi, wallahi yanzu ga sunan wasu maharbara suke. Amma a wancan lokacin A wancan lokacin kyautar kuɗi ma da suke, Allah kaɗai ya sani, amma yanzu me har bara suke. Amma ma'iyya ta Allah, Allah ya ce yana tare da kai, to shikenan. Shikenan ka huta. Idan Allah ya ce yana tare da kai a nan duniya, a lahira ma yana tare da kai. Ko ina duk inda kake, kana bacci yana tare da kai, duk abin da kake Allah yana tare da kai. To wannan ita ce ma'iyya ta Allah, kuma ita ake so. Inna Allaha ma'as sabirin. To in kana son ma'iyyar Allah, kai haƙuri. Da zaran ka yi haƙuri, duk abin da aka maka wanda ya dace shari'a ta yadda ka yi haƙuri, kai haƙuri, to kai kana cikin ma'iyyar Allah subhanahu wa ta'ala. Shine inna Allaha ma'as sabirin. Wa qala ta'ala, sai Allah ta'ala ce wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirin. Allah ta'ala ce a cikin suratul Muhammad ko suratul Qital, ya ce wala nabluwannakum, wallahi sai mun jarrabe ku, hatta lilgaya kenan, har sai na'lama mun bayyana. Anan ba wai mun sani ba, Allah already ya sani. Shi Allah alimun ne bi zati suduri, Allah yana sanin duk abin da ke cikin zuciyar ɗan adam. To a nan hatta har sai na'lama mun bayyana almujahidina, wanda suke mai jihadi dan Allah, minkum daga cikin ku ko musulmai, wasabirina shine muhallin shahid, da masu haƙuri. To wannan su ne malam sai ce wal ayatu bil amri bis sabri wa bayani fadlihi kathiratun ma'rufa. Yace ayoyi akan al'amarin haƙuri da bayanin falalar haƙuri a cikin Alƙur'ani kathiratun, suna da yawa, amma dai malam ya kawo wannan. Sannan ya ce ma'rufatun, sanannu ne, suna na a cikin Alƙur'ani. To anan sharhin wannan ayoyin ba lalle sai mun bi su ɗaya bayan ɗaya ba. A nan dai malam abin da ya fito mana da shi so yake fahimtar da kai wai mai asabaru, mai haƙuri. A yaren larabcin aka ce mai haƙuri wai menene? Shine alhabasu, tsare abu. Tsare abu shine asabaru. Ai sabarani, ya tsare ni a wani wurin, ya hana ni motsi. Ai sabarani. To amma a shari'a in aka ce asabaru me ake nufi? Ai habsun nafsi ala umur as-salasa, shine kiyaye ko ku tsare rai daga al'amura guda uku. To bari mu ji su. Na ɗaya, ka tsare ranka daga me? Ta'atillahi, yi wa Allah biyayya. Da zarar ranka yana so ya karkace, sai ka dawo da shi wurin me? Yi wa Allah biyayya. Na biyu shine tsare kanka akan me? Abinda Allah ya haramta. Sannan ko me? Na uku shine wato a bisa aqdarillahi almu'lima, ƙaddarar Allah mai raɗaɗi. Ka tilasta ma kanka ka yi haƙuri akan wato ƙaddarar Ubangiji. Domin ita ƙaddara wato tana hawa kowa. Zai ga mutum mala yana cikin daula, yana cikin ni'ima, sai ga Allah ya ƙaddara masa wata masifa, wani bala'i, lokaci ɗaya ka ga wannan abin duka babu. Ko za ga mutum lafiyayye, lafiyar salau, sai Allah ta'ala ƙaddara masa wani abu ya same shi na rashin lafiya, ko na rasa wasu gaɓoɓi, ko na rasa ƙwaƙwalwa, kaga mutum ya haukace. To duka wannan ƙaddarori ne na Allah. Wannan al'amuran guda uku dole dole in kana son ka zauna lafiya sai ka kiyaye su. Ka yi wa Allah ta'a, sannan kuma ka kiyaye abin da Allah ya haramta. Wannan kuma shine Alƙur'ani gaba ɗaya. Shine al'amru wan nahyu. Al'amru wan nahyu shine Allah ya ma umarni, Game da yi masa biyayya da da'a, bauta masa, sai kai. Annahi kuma shine Allah ya haramta maka abubuwa, sai ka nesance su. Sannan kuma wannan na ƙarshen yana ɗaya daga cikin imani. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Da aka zano wato shika-shikan imani, aka ce sai ka yi imani da ƙaddara mai wanda take da alkhairi ko sharri, dukkan su gaba ɗaya sai ka yarda da su. Duk inda aka kawo wannan magana sai an kawo wancan ayar da take cikin me suratul Qamar, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadarin, sai an kawo wannan. To wannan al'amura guda uku mu kiyaye su, su ne suke kai mutum ga wato samun haƙuri. To kai tsaye sai mu je wurin hadisi na farko a cikin wannan babi. Hadisi mai lamba 25, wa Abi Malikin Al-Harith bin Asim Al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam at-tuhuru shatrul iman walhamdulillahi tamla'ul mizan wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma bayna as-samawati wal ard was-salatu nurun was-sadaqatu burhanun was-sabru diya'un, mahall shahid kenan, wal qur'anu hujjatun laka aw alayka kullun nasi yaghdu faba'i'un nafsahu famu'tiquha aw mubiquha, rawahu Muslim. Imam Muslim ne ya rawaito wannan hadisi mai albarka, yake cewa an karɓo wannan hadisin daga Abi Malikin, baban Malik, Al-Harith, sunansa Harith bin Asim ɗan Asim Al-Ash'ari, wanda ya fito daga wato ƙabilar Asha'ir, Ash'ari ko kuma wato nasaba ce ta yanke, radiyallahu anhum ko anhu. Kaga su Laraba haka suke kiran sunaye, kuma mu ma dan mun bar ƙa'idar musulunci ne muke kiran sunayen irin yanda wanda ba musulmai suke kiran sunaye. Misali, sunayenmu za ka faɗi suna, misali kai sunanka Abdullahi, babanka Muhammad, sai ka ce da zarar an ce ya sunanka, sai ka ce Muhammad Abdullahi. To a Larabawa, Balarabe in ya ji ka ce Muhammadu Abdullahi, to ya ɗauka duka sunanka ne. Eh, haka zai ɗauka shi. A musulunci haka ne, duk sunanka ne gaba ɗaya. Amma me Muhammad bin Abdullahi, to an san Muhammad ɗin ɗa ne, Abdullahi kuma baba ne. Amma idan ka jero sunayen guda biyu ba tare da binu ba a tsakiya, da gaba ɗaya wannan sunayen naka ne a ƙa'idar musulunci, a ƙa'idar larabci. Amma mu mun riga mun sha, mun kwankwaɗi boko, mun sha ta, mun ƙoshi. Wala wala, mun sha ta, mun sha ta tun ba mu da wayo muke shanta, ba mu sani ba. Ba mu sani ba abin da ake shayar da mu. Muka gama shanye ta, malam. Ta shiga ko ina ta ratsa. Hatta wurin sallah sai ta shiga ko? Wurin lokacin sallah. Wancan satin ba mun yi magana ba ko ba nan ba ne ba akan magana sallah azhar. Kaga kafin zuwan boko, sallah azhar ko ina a ƙasar nan ana yin ta me? Ƙarfe 1 ko ƙasa da ƙarfe 1 ko bayan ƙarfe 1 kaɗan. Amma da boko ta shigo me? Ya ga ce sai an tada ma'aikata daga ma'aikatu, sai hada yi sallah lokacin. Tunda dai lokacinta ne. Ba wai ba lokacinta ba ne, lokacinta ne. Amma a ƙa'idar lokacin sallah, farkon lokacin sallah shine mafi soyuwa a wurin Allah subhanahu wataala. Wata da muke lissafi da shi, in ba ma a cikin masallatai masu ƙoƙari wanda suke rubuta kullum date ɗin, za ga watan bature kawai ake amfani da shi. Hatta in ɗaurin aure ne, in wane ne, in su duk abin da muke gaba ɗaya da watan bature muke yi.
Tare da shi ɗin ma watan Allah ne. Wani zai ce to yaya kuma haka? Ai Qur'ani ya kawo shi. Qur'ani ya ce walabithu fi kahfihim 300 wazdadu tis'an. Wannan lissafi kala biyu Allah ta'ala kawo a cikin suratul kahfi, maganar wato Ashabul Kahfi sun zauna a cikin kogonsu shekara 300 suka zauna. Sai ya ce a wani kirgin kuma ka ƙara mai kwana 9. To wanne ne kenan? Wani kwanaki shekaran musulunci da shekaran bature wanne kwanakinsa suka fi yawa? A musulunci ba wata mai 31. A watannin bature kuma akwai masu 31 da daidai da yawa. Da shi ne Allah ce ta wazzadu tisan, sai ka ƙara 9, shi kenan. Sai ka ƙara 9. Wannan kwanakin da ake su ne aka lissafa, za a lissafa sai su zama wancan. To kaga kenan ya zo. To amma yin amfani da shi tunda na musulunci ya zo, yin amfani da musulunci shine mafi a'ala. Kamar yadda ake ta tataɓurza akan carbi, yin amfani da carbi ko da yatsun me yafi? Duk gaba ɗaya da suke musun, duk gaba ɗaya da suke kai komo suna mai da junansu raddi, kowa ya yadda yi da hannu ya fi. To me kuma me abin saɓani a nan? Yi da hannu ya fi, kowa ya yadda, kowa ya yadda yi da hannu ya fi. To sai me kuma? Amma ka zo ka dage ka ce haramun ne, a ga bai yi ba. Wanda ya ɗauka zai iya da hannu ya yi da hannu. In za ka yi da yawa kan ba zai yi da hannu ba gaskiya. In za ka yi da yawa ba zai yi da hannu ba. To amma ka'idar shi addinin musulunci asali duk abin da ake kirgawa mu sani bai wuce 100, baya wuce 100 a ka'idar a musulunce. Sai dai in ka wuce ba haramun ba ne ba. Misali istighfari 100, annabi ya ce yana yin 100 a safiya, a kullum yini yana yin 100. To kai in kai 100 da safe, 100 da daddare, to idan ka wuce kai 1000 ma ba laifi ba ne ba. Amma wurin kirgen da 100 ne aka sani. Amma idan kana so ka yawaita, su malaman da suke gani kamar ka ƙirga ɗin ka san adadin ba damuwa ba ne wannan, su gani suke ai shi sanin adadin abun alkhairi ba wani abu ba ne ba. Ka yi ƙoƙarin ka san zunubai da kai, ka kiyaye su, su haka suke faɗa. To amma kamar mu musamman ƙasar nan da muke cikin wahala da masifa, yaushe za ka ce mutum ya yi istighfari 100 kawai? Bayan Allah ya ce wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilis samaa alaykum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum anharan. Duk ta dalilin me? Istighfari. Kuma mun ji Allah ta'ala a cikin suratul Tauba ya ce wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. Ai kaga dole mu yi da yawa. Ko wani dan kuɗi ma zai istighfari. Kai istighfari dan ka samu kuɗi halal ne, biyu za ka samu. Istighfarin da kai akwai ladan shi yana nan a rubuce, sannan kuɗin da Allah zai baka ta dalilin istighfarin shi ma yana nan kuma halal ne. To kaga babu laifi. To kaga babu yadda za a yi ɗan Najeriya ka ce masa yayi 100 kawai, saboda muna da buƙatu da yawa. Da haka istighfari, salatin annabi, zikiri, kai duk yadda kake so. In ma kawai za ka yi tayi bi gairi adad, ba sai ka ƙirga ba, ka yi tayi kawai, baya yawa. Lissafinsa kuma ba aiki ba ne ba, mala'iku sun riga sun lissafa maka tuntuni yana can. Kai dai kai ƙoƙari ka lissafe zunuban. Na'am. Yace qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah yana cewa at-tuhuru, tsarki, shatarul iman, wato wani kaso ne na imani. Tsarki Wato kaso ne na imani malam. Domin duk wani aikin lada da aikin imanin gaba ɗayansu, wasu aikin imanin ba sa yiwa sai da tsarki. Sallah imani ce, tawafi imani ne, ba sa yiwa sai da me? Sai da tsarki. To kaga me? Sun shiga kenan, imani ya shiga. Shi yasa aka ce at-tuhur shatrul iman, ko ka ce wani tsagi ne na imani. Wasu ma su ce rabin imani, ba rabin imani ba ne. Shatar shine ko tsagi ko wani ɓangare. Ɓangare shatar ne, tsagi ma shatar ne. Domin Allah ta'ala ce fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah fa wallu wujuhakum shataral masjidil haram. Ɓangaren kaga shatar a nan ɓangare ne, shatar kuma wato wani tsagi ne. Walhamdulillahi tamla'ul mizan. Faɗin alhamdulillahi yana cika mizani ranar tashin alkiyama malam. Alhamdulillah, wannan lafazin daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cika mizani. Ma'ana in kai alhamdulillahi da yawa wurin azkar ɗinka, ranar tashin kiyama in aka auna mizanin ka ba in bai cika ba, sai a ce ai akwai alhamdulillahi da ya a can, sai a ɗauko su sai a zuba, sai ga yayi me, sai gaba ɗaya ya ɗaga. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma baina samawati wal ardi. Ladan subhanallahi da alhamdulillahi tamla'ani suna cika su biyun, ko kuma tamla'u tana cika ma baina samawati wal ardi, tsakanin wato sammai da ƙasa, ba tsakanin sama ba. Mu fahimci wannan da kyau. Ba ma baina sama'i wal ardi ba, ma baina samawati wal ardi. Wato subhanallah, alhamdulillah, ladansu idan aka auna shi zai cika daga nan inda muke duniya zuwa har sama ta bakwai. Ladan faɗin me? Subhanallah, alhamdulillah. Wannan tasbihi ne na mala'iku. Mun karanta a cikin suratul Baqara, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Wa nahnu nusabbihu, mu muna nan mala'iku muna subhanallah wa bihamdihi, kuma muna ce alhamdulillah, wa nuqaddisu lak, kuma muna girmama ka. Kaga wato tasbihi ne na mala'iku. Tun tele-tele Allah ta'ala ya ba su, tun kafin a san za a halicci aljanu ma, kafin a halicci a san ma za a halicci ɗan adam, aka ba mala'iku suke wannan tasbihin subhanallah, alhamdulillah. To a nan me amfanin cewa tamla'a ne za su cika su biyu, au tamla'u ko kuma za ta cika? Me ya faru? Anan ka'ida ce ta larabci. Larabci idan abu ba mai hankali ba ne ba, idan biyu ne za ka yi maida su mace ɗaya a pronoun ɗinsu, ko kuma ka maida in suna da yawa ma za ka yi maida su ko a matsayin mace guda ɗaya kawai. Ba sai ka kawo plural ɗin ya zanto plural da yawa, a'a za ka iya kawo plural ɗin, amma kuma ƙwarewa ta larabci ka dunƙule su gaba ɗaya ka maida su mace guda ɗaya, shine yafi, shine ƙwarewa a larabci. Sai ya ce wassalatu nurun, ita kuma sallah haske ce. Sallah haske ce. Ita sallah tana haskaka duk mai yinta. Shi yasa kake ganin fuskokin musulmai ko a nan duniya za a gansu suna da haske. Ba wai mutum wai baki wai bai da haske, a'a ba wannan hasken ake nufi ba. Akwai abin da ake nufi da annuri. Misali mutum yana farin ciki ko baki ne, in ka kalli fuska sai ce ya na ga fuskar ka tana fari. Ai ba fari ba ne white wannan color ba ko? Ba shi ake nufi ba. A na ga fuskar ka tana walwali, tana fari, tana kyalle, me ya faru? A ai kaza ne faru, murna nake.
Ya naga fuskar ka tayi baki, ko da farin mutum ne kuma, ya naga ka turnike fuska tayi baki. Kaga kenan me yana cikin bakin ciki ko bacin rai. To ita sallah in dai ana karɓar ta kayi ta yadda Allah ta'ala ya saka, to wallahi sai kaga tana haskaka maka fuskar ka. Shi yasa fuskokin musulmai suna haske. Shi yasa kafurai suke mamaki, musulmai suna cikin masifa da bala'i da mai kaza da kaza. Yanzu 'yan kudancin Najeriya yawanci da sa hannunsu akan wasu al'amura da suke faruwa a arewacin Najeriya, amma tare da haka in suka zo arewacin Najeriya sai su ga mutum kuma yana dariya. Su suna mamaki. Hatta ko da zaɓe da aka yi, wancan zaɓe da aka yi na 2015, ka san bayan Boko Haram ta kashe mutane da yawa arewa. To daga ciki suka yi wani comedy suke cewa da aka faɗi adadin wanda suka yi zaɓe a arewacin Najeriya suka ce, ah, to ina wanda Boko Haram suka kashe? Ka gani ko? Sun ɗauka wato wannan adadin da aka kashe, wato adadin zaɓe zai ragu, shi yasa kenan suka yi wannan kisan. To amma tare da haka idan suka zo arewacin Najeriya kuma sai ga mutum yana cikin talauci kuma yana dariya kuma yana bacci, kuma in yayi wani abu sai ce alhamdulillah, ko ba zai zagi ba, ba zai gaya wa Allah bakar magana ba. In nashi ya mutu sai ce alhamdulillah ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma shi kuma can in waninsa ya mutu sai ce wai Allah, ya kamun haka, ya Allah, ya za ka mun haka? Kaga ai ba daɗi. Amma mu nan gaba da saboda musulunci ne. To sallah tana sa fuskar mutum ta haskaka. Da haka yan uwa mu dage da sallah, mu rinka kiyaye dokokinta, muna cika ta akan lokaci. Was-sadaqatu burhanun, ita kuma sadaka hujja ce, hujja ce. Wato duk mai yin sadaka, duk mai yin sadaka, wato kamar a ranar tashin kiyama a ce kawo hujjojinka wanda ya nuna an karɓi ibadarka kuma kai mutumin kirki ne, ya shiga sadaka, shikenan ya zama hujja. Da zaran in kana yin sadaka to shikenan shine a matsayin mai hujjojinka. Wasabaru diya'un, muhallin shahid kenan. Shi kuma haƙuri diya'un haske ne tofa. Wassalatu nurun, wassadaqatu diya'un, duka haske ne. Ya za mu yanzu mu bambanta wannan annur da diya, duka a Hausa haske ne. Ya za mu bambanta su? Allah ta'ala ce ya sanya rana diya'an wal qamara nuran, haske biyu ne. Rana, hasken rana diya dawu ne, ad-dawu haske fau haka. Sannan shi kuma nur haske ne a hankali, ba tare da wani zafi ko kuma ba tare da kashe ido ba, za ka iya kallon hasken. Shine nur, shine hasken. Shi yasa sama sammai babu rana, sai Allah ta'ala ce Allahu nuru samawati wal ardi. Cikin ƙasa ma babu hasken rana, amma hasken Allah na nan ko'ina. To wasabaru diya kenan. Ana abin da za mu gane lalle wato haske guda biyu ne, amma hasken haƙuri ya fi hasken sallah. Shi hasken sallah a fuska za ka gane shi, shi kuma hasken haƙuri sai ranar tashin kiyama, sai ranar tashin kiyama za ka gan shi. Da haka sai mu yi ta haƙuri. Wal qur'anu, amma kaga alqur'ani hujjatul laka, hujja ne a kanka, hujja ne kai gare ka, au alaika ko a kanka. Qur'ani hujja ne a gare ka ko a kanka. Ina ma'anar wannan? Idan kai aiki da Qur'ani, ta hujja ne A gare ka. Idan ka ƙi yin aiki da shi, to shi kuma Ƙur'ani hujja ne a kanka a ranar tashin kiyama. Ka yi aiki da Alƙur'ani, to shi kenan ya zama hujjarka. A ni a cikin Ƙur'ani na gani, ita ce hujjata. Kai kuma ka ƙi yin, to sai Ƙur'ani kuma ya ce ni na umarce shi ya ƙi yi. Kaga hujja ne a kan me? A kanka yanzu. To kada ka zanto, kada ka yadda ka zama wato Ƙur'ani ya zanto hujja a kanka, kar ka yadda. Sannan kuma kar ka yadda Ƙur'ani ya zanto a bayanka. Kullum ya zanto Ƙur'ani a gabanka, yana leading ɗinka, yana leading ɗinka. Kar ka yadda Ƙur'ani ya zanto yana korarka, yana tura ka. In ya zanto Ƙur'ani na tura ka, wallahi cikin wutar jahannama zai je banka ka. Tun daga nan duniya in ka bar Ƙur'ani baka mu'amala da shi, ka bar shi wara a zuhurika, can bayan bayanka, yana ingiza ka, yana ingiza ka, to ƙarshe cikin wutar jahannama zai tunkuɗa ka, shikenan an gama da kai, ya zama hujja a kanka. Amma ya zanto kullum Ƙur'ani yana leading ɗinka, duk abin da za ka yi sai ka tuntuɓi Alƙur'ani, duk inda za, duk wani action ɗinka sai ka tuntuɓi Alƙur'ani, ko dai direct ko indirect. Indirect fiƙihu, in baka isa ka fito da hukunci a cikin Alƙur'ani, malamai sun fitar maka da shi a cikin fiƙihu ko a cikin hadisai annabi ya fitar maka. To kaga idan baka kai can ba, akwai hukunce hukunce a cikin fiƙihu, littattafan fiƙihu ƙanana. To kaga in kai aiki da su, da Ƙur'ani kai aiki fa. Sannan hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam shi ba idan kai aiki da shi, Ƙur'ani kai aiki da shi. Domin Allah ta'ala ya ce wa annabi, mun saukar maka da wannan Ƙur'ani litubayyana linnasi, domin ka yi wa mutane bayani. Bayanin annabi sallallahu alaihi wasallam shine a cikin hadisansa. To kaga in kai amfani da fiqhu, malamai ne suka yi istinbadi a cikin Alqur'ani da hadisai, sai suka fitar da wannan hukunci. In kai aiki da wannan hukuncin, shikenan ka aiki da Alqur'ani. Ba wai fiqhu daban ba, hadisi daban, Alqur'ani daban. Wannan maganar yan tatsine ne, su ne suka yi rudar duniya da wannan maganar. Sai ce mutane sun bar Qur'ani, sun kama Sahihul Bukhari, sun kama Muslim, sun kama fiqhu, sun yi kaza, sun yi kaza. Su ne suke yada wannan. Amma ai duk abin da ka sani, misali Ahdari, farkon sa ma babin miye? Eh, Ahlari wanda wani babu ya fara? Za ku safa mu ɗauko Ahlari mu sa nan, in dai ba wanda ya faɗa, to sai mun ɗauko littafin Ahlari. Eh, imani. Eh, kun yadda gaba ɗaya babin imani ne? Eh, inganta imani ko? Muna maganar fiqihu fa. Yawwa, muna maganar fiqihu ne a nan, ba muna maganar tauhidi ba. Ya fara da me? Kitabut tahara ko babu tahara? Ko babu tahara ya fara, saboda shi babu ne yake kiran shi. Wasu littattafai suke kiran kitab. Shi muqaddimarsa ya fara da tauhidi. Yawanci galibi ko littattafai ko risala ma ta fara da irin wannan tauhidin. Hatta qawaidi ma kafin aje wannan babu fara'idus salati, shi ma za ga ya fara da mi? Tauhidi. Shi wannan tauhidi daban yake, ba wai cikin fiqhun yake ba. To ya fara da wato tahara. To kaga tahara kuma ai Qur'ani ya magana da shi ko? Sannan alwala Qur'ani ne magana akan sa. Amma Qur'ani me ya magana akan alwala? Wa idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Shikenan an gama. Sallah fa, wa qumu lillahi qanitin, fasjudu lillahi in kuntum, warka'i ma'ar rakin, wasjudu ma'a sajidin. Duka wa'annan nuni ne zuwa ga sallah. To amma me ya ake yin ta? Annabi shi yayi bayani, littattafan fiqh su ne suka fitar da wannan.
Ashe dai menene dukansu dai Qur'anin ne har yanzu. Da kar ma wani ya tafi da hankalin kawai kaza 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 menene ba Qur'ani ba ne. Duk ilimi gaba ɗayan shi in dai ilimin addini ne, wallahi mala a cikin Qur'ani yake. Kawai sai dai wani mala ya fito da kaza ya yi bayani saboda ya sauwaƙa wa mutane, ya littafi ƙarami saboda mutane su samu sauƙi. Amma yaushe za a ce bi ma'ana za ka yi karatun Qur'ani har ka je kan alwala, ka faro daga Nasi, kai izifi ɗaya sabbi, sai ka je Suratul Ma'ida sannan ka samo me hukuncin alwala. To shin ba za ka yi alwalan ba? Kaga za ka yi. To da haka ba za mu shiga sharhi ba, sai mu tsaya a nan ko inda lokacin sallah ya riga ya yi, sai mu dakata a nan dan faɗa daidai. Allah subhanahu wataala ya tara mu cikin lada. Abinda na yi kuskure kuma ina roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mun da ni da ku gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.